قدره ومقداره العظيم.
وعن أبي رافع أنه أهديت له شاة.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Abu Rafi'in, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abu Rafi'in ya ce, Audiyat lahu shatun, an ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautar akuya. An ba Annabi sallama kyautar akuya. Shi Abu Rafi'in shine ɗan aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzo Allah yake neman auren kanwan ma'aifiyarsa, shine wato ita sai da tana Maimuna, matar manzo Allah sallama ta ƙarshe a cikin matayen da manzon Allah ya aura guda 12 ko guda 13 ko guda 11, guda tara wanda suka tare a gidan manzo Allah sallama, kuma har Annabi sallama ya zauna tare da su. To ta ƙarshe dai a ciki ita ce sai da tana Maimuna.
فجعلها في قدر.
Da aka ba shi kyautar akuyar aka yanka, sai ce a zuba naman a cikin tukunya.
فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما هذا يا أبا رافع؟
Manzo sallama ya shigo ya tarar da Abu Rafi'in yana dafa wannan akuya. Sai Annabi sallama ya ce, Abu Rafi'in, me ya haka kuma?
قال: شاة أهديت لنا يا رسول الله.
Abu Rafi'in ya ce, Ai akuya ce aka yi mana kyautarta sallallahu alaihi wasallama.
فطبختها في القدر.
Shine sai nake dafa ta a cikin wannan tukunyar.
قال: ناولني الذراع.
Sai Annabi sallama ya ce, To miƙo min karfata guda ɗaya in ci, Abu Rafi'in.
فناولته الذراع.
Sai na ɗauko karfata guda sai na miƙo wa Annabi.
ثم قال:
Can bayan Annabi ya cinye sai ke cewa, Abu Rafi'in, miƙo min karfata.
فناولته الذراع الآخر.
Sai na ƙara miƙa wa Annabi wata karfatas.
قال:
Sai Annabi sallama ya ce, Abu Rafi, ƙaro min wata karfatan mana.
الآخر. فقلت: يا رسول الله،
Sai na ce, ya ma'aikin Allah,
إنما للشاة ذراعان.
Ai ƙafa biyu ce da akuya, kafaɗu biyu ne da ita ai.
نعم. فقال له صلى الله عليه وسلم:
Shi zato ko Annabi mantawa yayi. Eh, sai manzo sallama ke cewa da shi, Abu Rafi'in,
أما إنك لو سكت لناولتني ذراعا.
Ina ma dai ka yi shiru, ai da ba kai magana ba, kawai da na ce miƙo min, zira hannu ka gani, da kana zirawa za ka ɗauko ka miƙo min karfatas.
فذراعا.
Sai ka ƙara miƙo min wata karfatas.
ما سكت.
Amma sai ka kasa shiru, sai ka kasa shiru. Sun ba da abi ma'in.
ثم دعا.
Shikenan ne, shikenan, kawo ruwa sai mu sha kuma, ya isa haka.
فمضمض فاه.
Annabi ya kurkura bakinsa.
وغسل أطراف أصابعه.
Ya wanke gefen ‘yan yatsunsa, ya wanke hannunsa, wato tsintsiyar hannunsa.
ثم قام فصلى.
Sai ya sallama ya tashi ya yi sallah ba tare da ya canja alwala ba. Kaga ashe cin nama baya karya alwala. Sannan kuma an so annabi Abu Rafi'in mu'jiza, cewa a nuna masa cewa fa da yayi shiru da ya ga yadda ake cin naman karfata. Eh, da ya ga yadda ake cin karfata. Komai Allah ya ajiye shi a cikin manzon Allah.
رواه الإمام أحمد.
Imam Ahmad da waninsa suka fitar da wannan hadisin.
وقالت عائشة:
Nana Aisha, Allah ya kare ta gare ta, ce,
ما كانت الذراع أحب اللحم إلى رسول الله.
Wallahi karfata duk a jikin naman akuya ba inda Annabi ya fi buƙata irin karfata.
ولكنه كان لا يجد اللحم إلا غبا.
Allahu akbar. Amma fa ku sani, manzo sallama ba koyaushe ke samun nama ba, yana samun sa ne waƙatin duna waƙatin, shine gibba. In ya samu yau, to gobe kuma sai ya rasa, jibi sai ya samu. Kamar da wasu sake cewa zurgibban tazdadu hubba, ziyara da fashi tana ƙara soyayya. To haka yana samun nama ne gibban da fashi, ba yau ba kullum a cikin sanna cin nama ake ba a gidan Annabi. Oh na.
وكان يعجل إليها لأنها أعجلها.
Goman sallama in an kawo yakan fara da ita.
نعم.
Li'anna ajaluha nabajan, domin ta ma fi saurin nuna, wato karfata, naman karfata ya fi saurin nuna a cikin jikin dabba.
رواه الترمذي.
To yanzu ya fitar da wannan hadisin.
وكذلك كان صلى الله عليه وسلم يحب اللحم.
Raqabati, haka nan sallama ya kasance yana son naman wuyan akuya.
وعن ضباعة بنت الزبير.
Daga Sayyidatina Duba'ati yar Zubairi.
أنها ذبحت في بيتها شاة.
Haƙiƙa wata rana ta taɓa yanka akuya a gidanta.
فأرسل إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أطعمينا من شاتكم.
Manzo sallama sai tura ya ce a gaya mata ta zubo mana naman akuyan nan da ta dafa mana. Ta zubo mana naman akuyan nan.
فقالت: ما بقي عندنا إلا الرقبة.
Sai ya ce: Ya Rasulullahi, ba abin da ya rage in ba naman wuya ba. Ai din na bayar.
وإني لأستحي أن أرسل بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ni kuma ina jin kunyar a ce na ba manzon Allah wuya kawai. Naman wuya, a ina jin kunyar haka.
فرجع الرسول فأخبره.
Sai ko wannan ɗan aike ya koma ya ba annabi labari.
فقال: ارجع إليها.
Sai annabi ya ce: Koma, koma ka gaya wa Duba'atu ɗin nan.
وقل لها: أرسلي بها.
Ka gaya mata ta aiko da naman wuyan nan.
فإنها هادية الشاة.
Ai akuya, Allah na tuban, wuyanta ba shine ƙarshe ba, shine girmanta ba. Ai girman akuyar da za a yi kyauta da shi, shi yasa za a ga malaman mu da in an yanka wuya ake ba malami. Ai nan ne girman nata. Yace ai nan ne daraja akuya, wuyanta.
وأقرب الشاة إلى الخير.
Kuma shi ya fa na alheri a cikin naman akuya.
نعم، وأبعدها من الأذى.
Kuma ya fi nisa daga datti. Ya fi nisa daga datti. Kafin ka ga datti ya zo wuya, ai abin ya kai intaha. Saboda ya fi daɗi, kuma nan ne mafi darajar nama, sannan kuma ya fi nisa da ƙazanta.
نعم. وكان عليه الصلاة والسلام
Annabi sallama ya kasance yana gwaguyan nama.
ينحش اللحم. وفي البخاري
Ya zo a ruwayar Bukhari.
أنه عليه الصلاة والسلام
Annabi sallallahu alaihi wasallama min katafi shatin fi yadihi, ya taɓa gwaguyan naman karfata na akuya, wato shana hannunsa.
اهتز نعم. فدعي إلى الصلاة.
Ma'ana ya ɗaga naman yana ci, sai aka kira sallah.
وألقاها.
Annabi sai ya ajiye naman.
والسكين
Annabi ya ajiye wukar.
التي يحتفظ بها.
Ya tazzu biha, wadda yake yankan naman da ita.
ثم قام إلى الصلاة.
Walam yatawadda, annabi ya tashi yayi sallah ba tare da ya canja alwala ba. Ashe cin naman akuya baya warware mutum alwala.
وأكل صلى الله عليه وسلم الشوية.
An kawo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama gashashen nama.
وعن أم سلمة رضي الله
Daga sayyidatina Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta, tace:
أنها قربت إلى النبي صلى الله عليه وسلم جنبا
Mashwiyan, wata rana ta gasa naman ban gefen akuya, irin kama a ce ɓari ɗaya na akuya. Ta gasa shi sai ta kawo manzon Allah.
فأكل منه.
Manzon Allah ya karɓa ya ci.
ثم قام إلى الصلاة.
Manzon Allah ya tashi ya miƙe ya yi sallah ba tare da ya sake wata alwala ba.
نعم.
Yana ƙara tabbatar da naman akuya fa baya warware alwala.
نعم. رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin.
وأكل عليه الصلاة والسلام القديد.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cin kilishi.
كما في حديث في السنن.
Kamar yadda ya zo a cikin hadisi a cikin littattafan sunna.
عن رجل قال: ذبحت لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya ce, To kaga ya zama sahabi kenan. Ya ce na yanka wa annabi sallallahu alaihi wa sallama akuya.
ونحن مسافرون.
Alhali muna halin tafiya.
فقال:
Sai annabi sallama ya ce, Da Allah ka gyara naman akuyan nan.
أصلح لحمها. فلم أزل أطعمه منه إلى المدينة.
Ban gushe ba iya wannan akuyar da wannan rundunar da an yana shi ɗebi naman akuyan nan. An gasa, ya gyara, ya soya, an zuba a fanteka ko a kwalla. Ka kalli naman akuya guda nawa yake in an gama gyara shi, in aka zuba shi a kwano ko a kwalla. To kawai manzo sallama sai ce to da an zauna a zango sai ce to ɗebo naman nan ko a rarraba a ci mana. Sai a ɗebo a zo a ci, a gama ci a ci. Dan an ji zauna a ce to ɗebo naman nan a ci mana. Haka ya riƙa ya ce haka muka riƙa yi da naman akuya ɗaya da rundunar nan da annabi yake tare da ita har muka zo Madina. Ma'ana Allah ya sa albarka a cikin wannan akuya guda ɗaya. Idan akuya guda ɗaya in kai zuciya kai kaɗai wataran sai ka cinye shi. Ka je ka siya naman akuya ka gani a nan mayanka, musamman yanzu da ake damuna, Dabbobin suke arha. Eh, naman akuya sai ga ana sai da akuya 7,000, 8,000, akuya guda ɗaya. In kana so ma arha ka tafi da malamin su. In ka je ka ba da wata 7,000 ka, sai a nemo katon namiji dan akuya sai a baka. To ka zo da mala, ka zo da mala ko? To kaga to yanzu aka soya maka wannan kwakai sai ga shi wata ma a yan kwano. Ana soya sai ga yayi ƙasa. Amma shi ce akuya guda da muka yi sai da muka zo tun daga wannan tafiya har muka zo cikin Madina ina ba manzo Allah wannan naman bai kare ba.
وأكل عليه الصلاة والسلام من الكبد المشوية.
Annabi sallama ya ci hanta wadda yake an gasa ta.
وأكل صلى الله عليه وسلم لحم الدجاج.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci naman kaza. Akwai kaza tun a cikin zamanin manzo Allah. To manzo Allah kuma an rawaita ya ci naman kaza. Ya ci naman kaza.
رواه الشيخان.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin da waninsu.
وأكل صلى الله عليه وسلم لحم حمار الوحش.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci naman jakin gida, naman jeji. Jakin jeji. Manzo Allah ya ci naman sa da aka yi masa farauta. Kuma manzo Allah yana son ayi farauta dan shi. Kuma in an yi farauta dan shi yana ci. Saboda yana son ayi farauta saboda shi. Sallallahu alaihi wasallama.
رواه الشيخان.
Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin. Saboda haka naman jakin dawa ba haramun ba ne. Naman jakin gida shine haramun. Shi jakin dawa kofatansa a tsage yake. Jakin gida kofatansa a haɗe yake. Doki kofatansa a haɗe yake. Saniya kofatanta a raba yake. Raƙumi za ga kofatansa a raba yake. To za ga yawanci dabba alfadari doki kafarsa a haɗe take. Shi yasa duk waɗannan abubuwan haramun ne ko karahiya ne a ci naman su. Amma naman jakin dawa halal ne a ci namansa. Ko yanzu aka farauto aka yi sai a ci namansa. Eh, za a gan shi ai da mai ba irin namu ba kerere ko. Kaga wannan jakin gida yanzu ina yake da wani mai? Jijjiki tauri.
رواه الشيخان.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
وأكل صلى الله عليه وسلم لحم الجمل.
Annabi sallama fa ya ci naman raƙumi.
سفرا وحضرا.
A halin tafiya da halin yana zaune a gida yana cin naman raƙumi. Sallallahu alaihi wasallama. Kuma dama shi ai kamar nage ne ko? Eh, ko ina jikinsa albarka ne raƙumi ko ina.
وأكل صلى الله عليه وسلم لحم الأرنب.
Annabi sallama ya ci naman zomo.
رواه الشيخان.
Shekhani, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Eh, naman zomo. Yanzu akwai zomo kuwa? Shi ma kamar yayi dan nisa da mutane. Ko? Ya dan yi nisa dai, sai dai ko dawa in ji Alhaji ce sai dawa. Amma naman zomo yayi nisa da jama'a gaskiya.
وأكل صلى الله عليه وسلم من دواب البحر.
Haka nan Annabi sallama ya ci abincin cika nama dabbobi da suke cikin kogi. Yan manzo sallama ma yana faɗa huwa duhuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Duk abin da yake cikin kogo in dai ya mutu to wannan abin ya halatta a ci shi. In dai a cikin kogi yake rayuwa to halal ne, nama ne, halal ne a ci shi. Ya za kan ce kifi musulmin nama ko ba a yanka ba a ci in dai daga ruwa yake.
رواه مسلم.
Muslim ya fitar da wannan hadisin.
وأكل صلى الله عليه وسلم الثريد.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci tuwo shine tharid.
وهو أن يثرد الخبز
Bima zarakin lahami. Su a wajen su yadda ake cewa saridu shine a haɗa gurasa a yayyanka nama haka a jikinta, to su suke ce masa tharidu. Mu kuma a tharidu shine tuwo.
نعم. وقد يكون معه اللحم.
Wani lokacin ma akan zuba nama a cikin wannan tuwon, kamar dai irin abincin mu na da, a zuba nama kuma a kawo mai. To arziki ya kai, an yi ma tuwon dawa ga nama da tantakwashi ga kuma yaji, sannan ga man shanu. Eh, na ganin a yanzu dai ba ko ina da ina ba, sai dai ko haka ko haka. To nan ne kawai zaka je ka tarar da cewa an yi tuwon dawa ga miyar kuka ga nama ga mai ga yaji, to ga akushi kuma a ce a akushi aka zuba. To arziki ya kai arziki. Ga kuma kwanan sha an zuba ruwa a ciki, ga kwanan sha an ajiye na ruwa a ciki. To arziki ya kai arziki ga mai arziki. Yanzu ko ina ai sai ka kewaye nan dai baka ga inda aka yi wannan ta'adar ba.
Akushin nan ba lamba ba kawai.
Ba la ina zai faɗi wanda zai abin da zai same shi.
Allahu akbar.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
A hankali a hankali duniya canjawa take. Eh, wancan zamanin ya riga ya ƙare. Yanzu zamanin food plus ne ko da zamanin yan plasai haka masu kyau da kuloli. Shikenan su ake ta yi kuma yanzu. Kafin nan ko su ma lokacin Allah ya tafi da su, a zo a samu kuma wani abin da zai maye gurbin wannan. Wataƙila nan gaba aka yi gaba ka ga sai gama akan ganye za a zuba abinci a ci. Ganye kawai za a zuba abinci kuma shine adan. Ana nan ana nan za a gani. Na to duk plus ɗin yanzu ai roba ce. Da ai ya isa kaskanci a zuba maka abinci a cikin roba. Ai almajiri ake zuba abinci a roba. Ya isa kaskanci a ce an zuba maka abinci a roba. To yanzu kuma ɗaukakar shine a sa maka abinci a plus. Roba kenan. Roba sai a zuba maka abinci a roba. Allahu akbar. Akushin ku ayan sai ka kewaye garin nan ka ba inda aka ga akushi. Akushi.
وعن ابن عباس رضي الله
Daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, ya ce:
أحب الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الثريد من الخبز.
A mafi daɗin abinci a wajen manzo Allah shine tuwo wanda aka yi shi da alkawa.
والثريد من الحيس.
Da wanda aka yi shi da gari.
وأكله عليه الصلاة والسلام بالسمن.
Kuma annabi yana sa a zuba mai a ciki in za a ci. Kaga kamar man shanu da akan sa kenan idan mutum zai ci abinci.
وأكل صلى الله عليه وسلم الخبز بالزيت.
Annabi sallama yana cin gurasa da mai. Ana dangwala ana ci da mai sallallahu alaihi wasallama. Ba wai da miya ba irin yadda kai kake yin taka gurasa ai dage-dage ko ai taushe ta sha kabewa ga nama. Shi kuma manzo Allah da mai ake dangwala ake ci.
وأكل عليه الصلاة والسلام الدباء.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin dima, ko ka ce kokomba ko ka ce gurji, to duk yana ɗaukar wannan, ko ka ce kabewa.
وكانت تعجبه.
Kai bari ma gurji yana ƙawatar da annabi, annabi yana son gurji.
وكان يتتبعها من حوالي القصعة.
Bai shi ma annabi sallama ya gama cin abinci sai ya katse daga jikin wannan akushin da ya ci abinci wanda yake akwai wannan abin duman a cikinsa. Kaga ai duma shine mai wannan ƙwallo-ƙwallon a ciki, ko gurji shi ma da akwai wannan ƙwallo-ƙwallon a ciki, ko kuma kabewa ita ma da wannan ƙwallon. Da san da ake kabewa ai har da wannan irin nata buzur ake cewa ko har da buzur din ake dafawa. Don an gama ko sai ga ana cin buzur din shi kansa. To manzo Allah yana bibiyar wannan abun a cikin kwanon abincinsa in ya gama ci.
قال أنس.
Anas ya ce: uhibbu duba'a min yawmi izan, tun da na ga annabi yana katse ƙwariya ko kwano yana cin wannan dubba'a din, tun daga lokacin ban gushe ba abin da nake so a rayuwata irin dubba'a.
فلم أزل
A yi min abinci da miyar gurji ko da miyar kokomba ko a yi min abinci da miyar kabewa, to ba abin da nake so irin wannan, inji Anas.
رواه مسلم.
Muslim ya fitar da wannan hadisin.
قال النووي.
Al-Imam an-Nawawi ya ce:
في أنه يستحب أن تحب الدباء.
Ana so mutum ya ji yana son dubba'u shi ma.
نعم.
Yana so ya ji yana son kokomba ko gurji ko wato ainihin duma.
نعم. وكذلك كل شيء كان يحبه صلى الله عليه
Ba ma iya duma ba, duk abin da ka ji an ce annabi yana so, to ana so kai ma ka ji kana so.
وكذلك أكل عليه الصلاة والسلام السلق مطبوخا بالشعير.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana son kana yuhibbu ne ko akala alaihi salatu wasallam silqa.
نعم.
Annabi sallama ya ci
نعم.
me silqa, eh? Silqa ka san shi silqa naka ne kai ma, eh? To salak kenan. Yana cin salak wanda aka yi kwaɗansa da sha'ir a ciki kuma, sallallahu alaihi wasallama.
رواه الترمذي.
Wanda aka dafa sha'ir kuma aka zuba a ciki, kamar yanzu a ce a yi shinkafa, wake da shinkafa ko sai kaga an haɗa salad malam, ya kake gani? Eh, sai ga abin gwanin sha'awa. Salad ɗin kurin irin lettuce ɗin nan ba ƙanana ba, to shine silka salad dai haka.
نعم. وكانوا يصبون له عليه شيئا من
Bayan sun zuba wa Annabi salad ɗin ma sai a kawo mai a zuba.
نعم.
Ba yanzu aka fara kwaɗan salad ba ai.
وشيئا من الفلفل.
Fulful, sai kuma a kawo barkono ko yaji a baɗa a cikinsa.
والتوابل.
A kawo tawabil. Me tawabil?
نعم.
Tawabil. Kai kaɗai zan gaya wa da ka san ka je ka ci naman a Saudiya. Idan ka sai abinci a Saudiya a wajen kantina, ai za a zuba maka da ɗan barkono, sai a baka yan leda da zaka juya a ƙasa ka ci, sai kuma a baka barkono guda biyu da kuma wani ɗan ƙullin leda da albasa a ciki, da kuma me bayan ganyen, da kuma me miya, wani ɗan abu ɗan guntu, wata ƴan roba, sai a sa maka ƴan miya tawabil a ciki. Amma miya fa gabaki ɗaya ina jin barkono ne, tattasai ne haka ake dafa a cikinsa. To shine tawabil da shi suke zuba a matsayin kamar miya, sai a zuba. Yace to manzo Allah ana haɗa masa salad ɗin, sannan a kawo wannan ɗan barkono haka ko magi ko kuli-kuli a barbaɗa, sannan a kawo wannan tawabil, wannan miya, sai a barbaɗa ta akai. Manzo Allah ya haɗa ya ci. Sallallahu alaihi wasallama. Haka yake man salisu ko? Kaga inda zaka ci abinci ko aka karɓi sabil, to sai an samu da wannan a ciki.
وهي أبزر الطعام.
Wannan ita ce mafi daɗin abinci malam, wanda ake an yi cushe a cikin abincin, ga ganye, ga fulful, ga magi, ga miya, sannan ga salad ɗin kuma akai.
وأكل عليه الصلاة والسلام الخزيرة.
Annabi sallama yana cin khazira. Me khazira?
وهي ما يتخذ من الدقيق.
Shine a wanda ake yin da digari kamar dambu kenan.
على هيئة العصيدة.
Wanda yake yi wa manzo sallama kamar dambu, amma sai a bar shi ya ɗan yi kauri.
لكنه
Araqqu minha, sai dai cewa manzo sallama ane masa shi da ɗan laushi laushin, ba mai taurin ake ba, ba gettere ake masa ba. Eh, ka san gettere? Eh, a haba, mutum yana Katsina ya ce bai san gettere ba. Yo, ga ma mutumin daho ya zo ya san gettere, ya Katsina ce bai san gettere ba. Gettere, an san gettere? Wani Jamilu. Tuwon gero mai ƙarfi, don baka wasa wani ka sa ƙarfi za ka datsa shi, to shine gettere. Gari ba mai laushi ba, da kauri. In aka dafa an ka zo zaka balla, an kai wasa sai kai da gaske, sannan zaka balla shi ka gutsuro tuwon, to shine gettere. Da kaga wannan kai loma uku, ai ya isa ko ya isa kafin ma ya gama narkewa a cikin ka, ai an yi wani lokaci. Gettere kenan. Bare bari biski. To.
قاله الطبري.
Al-Imam Tabari haka ya faɗa.
وأكل صلى الله عليه وسلم الأقط.
Annabi sallama yana cin cikui, shine aqidu, cikui shine wato ainihin nonon da aka daskarar da shi, cikui.
نعم. المستخرج زبده.
Wanda aka fitar da mai a jikinsa, sai a bashi a tara, sai a dafa, sai a yi cikui da shi. To manzo Allah yana son cikui.
وأكل عليه الصلاة والسلام الرطب والتمر.
Annabi sallama yana cin ɗanyen dabino da busasshen dabino.
والبصرة.
Yana cin busura, wanda dabinon da bai kai daraja ba.
نعم. رواه مسلم وغيره.
Imam Muslim da waninsa su suka fitar da wannan hadisin.
نعم. وأكل الكباث.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin alkabas. Ma ma'anar kabas? Alkabas me kenan? Eh, alkama, a alkabas. Inabi kenan, shine inabi. Annabi yana cin inabi.
وهو النضج من تمر
Araki. Menene inabin? Shine wanda ake fidda shi daga nunanne daga wato itacen aswaki, wanda ake fitar da itacen araku, aswaki, arak daga shi. To wannan abin da ke fitowa 'ya'yan shine inabi, to shine kabas. Annabi yana cin su. Wasu malamanmu da ba sani ba sai sukan fassara da cewa yana cin atile, har ma yakan ce a zaƙo wanda ya fi baƙi a ciki. To kabas alal haƙiƙa ana magana akan inabi, inabi, amma wasu sukan fassara da cewa atile. Atile ba kaga sai ka je Jos ko? Sai ka je garin su malam namu.
نعم.
Wa ammal jubunu, amma abin da ake cewa jubunu, Ya zo a cikin sunanu.
ففي السنن. من حديث ابن عمر.
Daga hadisin Abdullahi dan Umara.
قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بجبنة.
Ya ce: An zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da jubuna.
في تبوك.
A yaƙin Tabuka.
فدعا بسكين.
Sai ya ce a kawo masa wato ainihin wuƙa.
نعم. فسمى.
Sai ya ambaci Allah.
وقطع.
Sai ya yanka. Mamana jubunu daƙashi na nono wanda ake ai kaga da kauri ake yin sa. To su in suka yi ma sai an bar shi kuma ya sha iska ya bushe. To in za a ci ma sai kaga sai ya bushe yayi kamar cikui, sai an sa wuka an datsa shi. To a hannu a dinga faffalla shi haka cikui, wato daƙashi kenan.
رواه أبو داود.
Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin.
وكان صلى الله عليه وسلم يأكل البطيخ.
Bin rutabi, Annabi sallama yakan ci batikh. Ma ma'ana batikh? Kankana, sai kawai dinga haɗa ta da dabino yana ci.
ويقول: يكسر حر.
Yana cewa: Harra haza bar da haza, wato zafin wannan yana rage ƙarfin sanyin wannan. Haɗa kankana da dabino magani ne. Shi dabino yana da zafi, kankana kuma tana da sanyi. Wa barda haza harra haza, sanyin wannan yana maganin zafin wannan, sai ya dinga haɗawa yana ci.
رواه أبو داود.
Abu Dauda da wani suka rawaito wannan hadisin.
وروى الطبراني.
Al-Imam Tabarani ya rawaito hadisi daga hadisin Abdullahi dan Ja'far ya ce:
رأيت في يمين النبي صلى الله عليه وسلم قثاء.
Na ga duma a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وفي شماله
A ɗaya hannun nasa kuma akwai dabino ɗanye lubiya.
وهو يأكل من
Zamarratin wa min zamarratan, na ga wani lokacin sai ya ci wannan na hagu, wani lokacin sai ya ci wannan daga dama, haka yake haɗawa. In ya ci wannan sai kuma ya ci wannan.
وعن أنس رضي الله عنه.
Daga Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرطب وال
Hazirati, na ga Annabi sallama yana haɗawa tsakanin ɗanyen dabino da wanda yake busasshe.
رواه أبو نعيم.
Abu Nu'aymin yana rawaito wannan hadisin, yana cewa hakan yana bakanta wa shedan, inji Annabi. Eh, shedan baya so ga an haɗa ɗanyen dabino da busasshen dabino ana ci.
وهو نوع من البطيخ الأصفر.
Wannan nau'i ne daga kankana wadda take ba wadda muka saba da ita ba. Mu wadda muka saba za ga cikin ta ja ne. To ita fa akwai batihul asfar, kankana wadda take mai farin ciki, za a gan shi kala ne cikin sa.
وكان عليه الصلاة والسلام يأكل التمر بالزبد.
Annabi sallama yakan ci dabino da man shanu haka, sai dinga haɗawa da mai yana ci.
ويحبه.
Kuma yana son wannan haɗin.
وسمى رسول الله صلى الله عليه وسلم اللبن بالتمر.
Annabi sallama ya ce ai dabino da nono ai ba abinci mai daɗi kamar sa. Eh, a bai ni kenan mafi daɗin abinci. Ana cin dabino, ana shan nono.
رواه أحمد.
Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi.
وكان صلى
Ya kake ganin jikin Larabawan? Ai luwai luwai za ka riƙa ganin jikinsu, kamar ka taɓa a ce jinin zai fito daga jikinsu, saboda me? Nono ake sha da maiƙo a jikinsa, ga kuma dabino a jiki ana ci. To ko iya wannan ya ishe su abinci, kaga fatan mutum tana gyaruwa. Kuma nau'in dabinon su ya fi kala 40. Haka za su yi ta yi, kuma kowanne da irin amfaninsa da kuma abin da ake da shi. Akwai dabinon da abinci ma ake dafawa, sai kana cin abincin zaka riƙa kullar tsintar dabina haka a cikinsa. To ba kowanne ba ne, akwai na abinci ma, akwai kuma wanda ake yin athir da shi, za a tsama kawai dabino, wato lemo ne amma na dabino. Haka nau'i iri iri gashi nan dai, su suka san yadda suke yi. Wani dabinon shi kadai suka ajiye sai ya fi shekara bai lalace ba. Akwai dabinon da ko ake ce masa kiyashi ko shazumamu baya hawa shi, ko duk yadda ka ajiye shi kiyashi ba zai hau kansa ba, kuma dabino ne.
وكان صلى الله عليه وسلم يأكل الخبز معدوما.
Annabi sallama yakan ci gurasa wadda aka zuba mata miya.
ما وجد له إداما.
In an samu miyar fa.
فتارة يعدمه باللحم.
Wani lokacin kuma yakan haɗa gurasa da nama, irin da yadda kake a wajen mai balangu.
نعم.
Eh, yana ɗaukar gurasa da nama kana haɗawa. To manzo Allah sallama yana yin haka.
ويقول هو سيد الطعام.
Annabi li ahli dunya wal akhirati, nama nama ai shugaban abinci a duniya da lahira kenan. Eh, alazzu da abi kenan. Ko abinci a kawo inda nama sai ga ana ta me kallon nama. Wani lokacin ma mutum sai ga kamar bai taɓa cin abinci ba, saboda Allah ya haɗa jinin mutane da nama.
وتارة بالبطيخ.
Wani lokacin kuma Annabi sallama yakan ci gurasar da kankana, yakan haɗa ta da kankana.
وتارة بالتمر.
Wani lokacin yakan haɗa ta da dabino.
فإنه وضع
Tamratan ala kasratin min al-khubz sha'iri. Wani lokacin manzo sallama yakan ɗauki gurasa sai ya buɗe, sai ya zuba wadda aka yi da sha'ir, sai ya zuba na dabino a cikinta, sai ya dinga haɗawa yana ci, irin da yadda Larabawa suke ci.
إدام هذه.
Manzo Allah ya ce, ai wannan dabino shine miyar wannan abar, shine miyan wannan gurasar da ake haɗawa. To haka yakan haɗa wani lokacin yana ci, alayhi salatu wassalamu.
رواه أبو داود وغيره.
Abu Dawuda da wani suka rawaito wannan hadisin.
وتارة بالخل.
Wani lokacin manzo Allah yakan haɗa gurasar da kunu, kamar yanzu ga kunu ana sha ko ga gurasa kuma yana haɗawa.
ويقول نعم الأدم الخل.
Annabi yana cewa madalla miya a gurasa da ta zamo kunu. Eh, madalla miya a gurasa da ta zamo kunu.
نعم. رواه مسلم.
Muslim ya fitar da wannan hadisin.
وكان عليه الصلاة والسلام يأكل من فاكهة بلده.
Annabi sallama yana cin kayan itatuwan da suke fitowa a garinsa.
عند مجيئها.
Lokacin da aka kawo su, sanda gujiya ta zo, za ga manzo Allah ya ce a kawo masa gujiya. In gyada ta zo, za ga annabi yana cin gyada. In lokacin kankana ta yi, za ga annabi yana son kankana. Duk lokacin da abin marmari ya zo, su ɗata da yalan bello, sai mutum ya ce ai ni damuna ma ta zo, har ya gashi ne yana ta gani bai ci ba. A annabi yana ci. Da abin marmari ya zo lokacin sa, to annabi yana cin sa.
ولا يحتمي عنها.
Kuma annabi sallama baya kau da kai gabarinta.
نعم. وهذا من أكبر أسباب الصحة.
Cin amfanin kayan noma sanda ya zo yana ba wa mutum lafiya a jikinsa. Da haka zaka ga iyayenmu suna yi lokacin da tumu yayi, ba sai an ce ka zo ka da har gida za a kawo maka. Haka in jimbiri yayi na wake, haka in na masara yayi, hakan nan in abubuwa suka fito na amfanin gona, kamar yanzu a kaka, inda ba dan zamani ya zamo zamani ba, mutane sun kasa gane ma yaushe ne kakan. Ko gashi yanzu ana cikin kaka amma tsadar ta yi yawa. To sai gama wani yanzu har kaka ta zo bai ci tumu ba, tumu bai gasa tumu ba. Amma kwa da ina za ta yi haka, duk inda ka zaga in dai damuna ta yi sai ka ga ana cin tumu, haka nan masara da sauransu. To manzo Allah ya faɗa yin cin abincin lambu a lokacin da yake zuwa to yana ba wa jiki lafiya, domin Allah yana kawo shi ne tare da abin da jiki yake buƙata a lokacin. Yanzu ta wannan zazzaɓin da ake yi, da Allah zai sa scientist ɗinmu su nutsa a bincike, to da sai su gano mana maganin da ake samu na wannan lalurar da ake fama da ita. Yanzu misali in ka ɗauki rai ɗore, ai baya fitowa sai da damuna, lokacin kuma da ake wannan zazzaɓin. Shi kuma da ka ɗauke shi kana ci a wannan lokacin, to shi kenan maganin wannan zazzaɓin ne na malaria. Ina fa daɗi. Ina to kwaɗa kenan, in an kwaɗa a hakan mutum yana ɗauka yana ci, to magani ne sosai. To wasu sai ma yanzu a yi kwaɗo, bayan ma an yi kwaɗon wasu ma miya suke da shi. Bayan gashi nan nau'i iri-iri ana yin tasarrufi da shi, shi wannan wato ainihin rai ɗore ɗin ba ƙaramin amfani ne da shi a jiki ba. Abuwa shi ma fice masa rai ɗore saboda maganin zazzaɓi ne wanda yake zuwa ke tafi da mutane, ya ce a amfani da rai ɗore mana, da ka sha sai kaga ka miƙe, wato ranka ya ɗore, shine rai ɗore.
روى ابن عباس.
Ibn Abbasin ya fitar da wannan hadisin.
قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل
Ya ce ina bahar ɗan ya ce na ga annabi sallama yana cin dabino, amma gaba ɗaya ya jefa dabinon a bakinsa, sai daga baya sai ya zaro ƙwallon da ke cikinsa. Ba wai ba tun a waje ke cire ƙwallo ba, a da dabinon yake haɗawa, in ya haɗa sai kuma ya ciro ƙwallon daga baya. Shine harru.
نعم. أما البصل.
To sai mu tashi albasa. Annabi yana cin albasa har shaye-shaye da romo ake yi. Yanzu fa an daina, magani ce ba ƙarami ba Allah.
Kaga albasa, amfanin albasa ya isa. Amfanin albasa a jiki ya isa sosai. Da za ka ga ai in lokacin ta yazo har ana yin shaye-shaye da me, da romo. Yanzu ku an daina yi, amma lafiya ce da lafiyar ido da lafiyar jiki da lafiyar sanyi ko abubuwa da yawa take a jikin mutane. Amma yanzu tun daga ƙwayar bature ta yi yawa yasa ba mu damu da ita ba.
Malam, sai ya dinga so ya ka gida ka dan dafa.
Ai da zan baka sirrin ta ma in an tashi to da ka ga amfanin ta. Eh, insha Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وإنما أوردنا بعض أخلاقه
Yace Nabahani ya ce ai ko da ko Gazali ya ce mun kawo waɗansu daga cikin halayen annabi ne a nan
لتعرف محاسن أخلاقه.
Dan lita'arifa mahasinal akhlaqi, dan a san kyawawan ɗabi'o'in manzon Allah. Shi yasa muka kawo, mun kawo dan a ji daɗi, amma mun kawo dan a san su a kamanta su.
وليتنبه لصدقه صلى الله عليه وسلم.
Dan mutane su faɗaka da irin gaskiyar harshen manzon Allah.
وعلو منصبه.
Dan su gano ɗaukakar darajar da Allah ya ba manzon Allah.
ومكانته العظيمة عند الله.
Da matsayin manzon Allah mai girma a wajen Ubangiji. Shine dalilin da ya sa muka kawo maka waɗannan ɗabi'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إذ آتاه الله جميع ذلك.
Domin duk wannan abubuwan da muka faɗa Allah ya ba wa manzon Allah su.
وهو رجل أمي.
Allahu akbar.
لم يمارس العلم.
Gashi annabi ne wanda yake mai takama da wahayi, bai taɓa karatu ko rubutu ba.
ولم يطالع الكتب.
Bai taɓa karanta duba wani littafi ya karanta ya nazarinsa ba.
ولم يسافر قط في طلب علم.
Bai taɓa fita don neman ilimi a wani garin ko wata ƙasar ba.
ولم يزل بين أظهر الجهال من الأعراب.
Yatiman da'ifa. Gashi kuma ya taso a cikin gaggan Larabawa yana wawaye, gashi kuma ya taso a matsayinsa na baraya, yatimu, maraya mai rauni, sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Mustad'ifa, abin neman wato raunin wanda ake taimaka masa.
نعم. فمن أين حصل له محاسن الأخلاق والآداب؟
A ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattaro waɗannan kyawawan halayen? A ina ya tattaro wannan kyakkyawan ladabin a rayuwarsa?
ومعرفة مصالح الفقه.
Masalan, a ina manzon Allah ya san waɗannan masalih ɗin na addini?
دون غيره من العلوم.
Saɓanin wasunsa daga cikin sauran ilmai.
فضلا عن معرفة الله تعالى وملائكته.
Bare ma a ce a yi magana yadda annabi ya san Allah. Yau yadda manzon Allah ya san mala'ikun Allah, yake bayanin Jibrilu, Mikalu, Israfilu, ya aka ya san su, a ina ya ji su, da bai taɓa jin sunansu ba.
وكتبه.
Ya riƙe bayanin littattafan Ubangiji a Taura, Injila, Zabura da sauransu.
غير ذلك.
Da wani wa'annan ma.
من خواص النبوة.
Daga irin abubuwan da in ba annabi ba ba wanda ya isa ya san su.
لولا صريح الوحي.
In dai ba ingantaccen wahayi daga Allah ba, ai mutum bai sai sani ba. Yanzu kai abin da ba a gaya maka ba ka san shi? Abin da baka karanta ba ka san shi? To a ce baka karatu baka rubutu, waya za ka yi ka sanar da yaron da aka haife shi makaho kuma bebe ya san baki ya san fari? Ya zai yi? Shine fa ummi. Ya za ka yi misali a ce mutumin da aka haife shi ba ido sannan kuma babu kunne, ya za ka yi ka ganar da shi fari ko baki? Kaga ai sai daga tsantsar kawai wato ainihin annabta. Eh, tsantsar annabta ce take ba wa manzon Allah wannan ilimin kawai.
ومن أين لقوة البشر
Istiqlal bizalika, a ina ne kuma kake samun ƙarfi irin na ɗan adantaka wanda hankali ya tsaya da ishi?
ولو لم يكن له إلا هذه الأمور الظاهرة لكان فيه كفاية.
Bizahirati, idan da a ce manzala sallama ba wani batu na annabta da yayi da sanin gaibiya, ba wani abu da ya zo da shi in ba waɗannan halaye da muka ambata ba, wallahi da ya isar wa manzon Allah wannan, da ya isar wa annabi haka.
وقد ظهر من آياته ومعجزاته ما لا
Haƙiƙa ya bayyana a cikin ayoyi da mu'jizojin manzon Allah ma la yastariba fihi
محسوس
mahasanu, ba wani abu da zai zama kokwanto ko ba a fahimce shi ba ko ba daidai ba daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Ba wani abu da zai rage na kokwanto daga irin abin da Allah ya bayyana na mu'ujiza a hannun manzon Allah. Kana gani kai ka san wannan ba shiri ba ne, ba tsari ba ne, kawai daga Allah ne, amrun ilahiyyun.
فلنذكر من جملتها ما استفاضت به الأخبار
Biyar ahab, to zan faɗa maka mu'ujizozin annabi wanda labarinsu ya ɗaiɗaita duniya ta san shi, aka rawaita ba ɗaya ba ba biyu ba, shi zan kawo maka.
واشتملت عليه الكتب الصحيحة.
Kuma wayanda littattafai ingatattu suka tattaro shi.
نعم، إشارة إلى مجامعها.
Ishara zuwa abin da yake tattaro ta ba tare da na tsawaita maka bayani akan mu'jizozin manzon Allah ba. Zan dinga yi maka ilhama ko in dinga yi maka ishara ko in dinga yi maka ima'i akan mu'jizar kawai, ko mu'jizar da na tabbatar akwai ta, ta tabbata a cikin littattafan sunna, ita zan dinga yi maka ima'i.
بحكاية التفصيل.
Ta ba tare da na dinga fassara maka ma'anar kissar yadda abin ya faru ba, kawai nuni zan maka akan kissa.
فقد خرق الله العادة على يديه غير مرة.
Allah ya keta al'ada ba ɗaya ba ba biyu ba daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ɗaya ba ba biyu ba, ta bayyana a hannun manzon Allah.
إذ شق له القمر مكة.
Bi makkata. Ka san ai ga mu'jizar farko da zan faɗa, ya ce kafirai minal mushrikina ko mushrikai ko Qurayshawa sun nemi manzo sallama ya nuna musu wai wata aya, in dai kai rasulullahi ne. Gangan ko aka yi cewa za ana so sai an ga an sa shi ya kasa magana. Ka san shi maki kullum kokarinsa ya ga ya zo da abin da ya fi ƙarfinka, wanda za a ma dariya ko a gwale ka, kullum buƙatarsa kenan. To kawai sai ya zo ya ce da shi, ka taro jama'a, kai annabi ne, kana cewa kai manzo ne, har Allah ya aiko ka ko? To muna buƙatar ka nuna mana duk annabi yana da mu'jiza, muna so mu kai mana tamu mu'jiza dan mu gani. Annabi ya ce me so muke? Ka tsaga mana wata, kuma in ka tsaga shi ya sauko ya hau dutsen nan na Jabal Abi Qubais. Shi Jabal Abi Qubais ɗin nan yanzu yana nan daga wajen muwazatin wato ainihin Hajarul Aswadi, wannan gida na King Fahad da yake a yanzu a gurin, to nan ne asalin Jabal Abi Qubais ɗin nan ne, kuma har yanzu gurin yana nan, sai dai sun yi gida a wannan gurin. Sai to so muke yi ka kirawo watan, in ya sauka ya sauko kuma akan wannan dutsen mu gan shi, in dai kana so kai annabi ne mu yadda. Manzo Allah ce yanzu ba wani abu da kuke nema sai wannan. Suka ce iyaka kenan kai mana wannan. Sai na Rasulullahi sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, ya ce to ya Ubangiji kada ka bari a ta annabinka. Allah ya tura Jibril ya ce a'a ya ma'aikin Allah, Allah yana gaishe ka, kai duk abin da ka so kai tasarrufi da shi a ƙasa ko a sama, naka ne. Shikenan ya ita rabatu sa'at sai ce me man shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu biya wa yaqulu me, amma fa duk abin da kai ba za su yadda ba. Kana gamawa manzo Allah ya ce watan ya tsage, yana sama watan ya tsage, watan ya tsage, annabi ya ce ya sauko, ya sauko, ya sauka akan wannan dutsa. Manzo Allah kuma ya ce sake take komawa, ya tashi ya ƙara komawa. Manzo Allah ya waiwaye suka ce to mu dai su dai ba za su imani ba sai matafiya sun dawo. Ta yiwu annabi iya mutanen wajen nan yewa rufa ido a wajen su, kamar da yadda yanzu mutanen zamani in wali ya an samu wata mu'jiza ko wata karama sai a riƙa cewa damfara ce ko rufa ido ne, eh kai ba a yadda Allah ya maka wata baiwa ba. Da haka ake manzo Allah sai ai ba zai yi mu yadda ba sai baki da suke wajen gari wanda za su shigo sai mun tambaye su sun ga wannan mu'jiza yau dai 15 ba inda wata yake buya a sararin samaniya. Sai na Rasulullahi ya ce a jira su, suna zuwa aka tambaye su, suna zuwa su Allah Allah ma suke su ba da labari, kai ran nan muna lokaci kaza da daddare Ba sai baka ga wata ya tsage a sama ba, ya faɗo nan cikin garin Makka, ana sa kun gani. Kaga ai magana ta ƙare. Amma ina ce kai wannan sihiri yayi nisa, ka ja su ma sai da ya musu ya ƙwaya ƙulu sihirin mustami. Haka Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To da kakkai tsammanin wai zaka burge makiyinka, kawai me zaka yi? Wallahi kawai kai dan Allah ka huta, amma baka tunanin zaka burge shi ko zaka kawatar da shi ko zaka wani abu da zai na kiyayya ka, ba zai taɓa yi ba. Maciyinka baya ganin ramaka, ba ka ƙyale shi kawai, ka yi abinka tsakaninka da Allah, kuma ka yi dan girman Allah, shikenan buƙata ta biya. Allah ka ban mu da annabi. To gobe sai mu tashi mu'jizozin dalla dalla. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya cika mu da shauƙi da begen manzo Allah. Allah ya karɓi wannan hidima tamu, Allah ya karɓi wannan aiki namu, Allah kai mana baiwa da san manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
العالمين. الحمد لله.